Yan uwa musulmi, a taƙaice, ganin mun karanta darussa na wasu kalmomi na ɗaya daga cikin tabi'ai, mana bayan mun ji maganar sahabbai, kada ko magana ɗaya cikin manya-manyan malaman tabi'ai, Hassan al-Basri, wanda mun ji a kalmomi guda huɗu da yi na ambaci, mun yi bayani kan kalma uku, wanda su ne maganar cewa alimtu anna rizqi la ya'khudhuhu ghairi fatama'anna qalbi. Mun yi bayani kanta cewa cikin abin da ya bashi nutsuwa ta rayuwa, cewa ya ce na san da arziki na wani bai iya karɓe arzikin da Allah yanka mini. Na biyu cewa alimtu anna amali la yaqumu bihi ghairi fashtagaltu bihi wahdi, cewa aiki na da zai amfane ni a gobe kiyama na san ba wanda zai mini in ba ni ba, shi yasa na kula da abin da zai amfane ni a gobe kiyama. Kalma ta uku, wa alimtu anna Allah yarani fastayaitu an yarani, alimtu anna la muttali'un alayya, na san da cewa Allah yana gani na, dalilin haka fastayaitu an yarani ala ma'asiya, nake kumiyar ya ganni akan saba mishi. Kenan mun kenan kalma uku, yau za mu yi bayani akan kalma ta huɗu. Yan uwa, me fa'ida amfanin kawo irin wannan kalmomi nau'in na magabata? Yan uwa, a rayuwa ta ɗan adam babu rayuwa ta sa'ada, kyakkyawar rayuwa irin mutum ya samu hutun zuciya, rashin damuwa a rayuwar shi. Idan mutum ya iya jin irin wa'innan kalmomi suna baka nutsuwa, yan domin duk abin da mutum ya mallaka a duniya, idan babu hutun zuci, babu sa'ada a zuciya, duk abin da ka mallaka wahala ce, shirme ne. Amma idan ka samu nutsuwa shine kyakkyawar rayuwa, cikin ba abin da ke damunka, ka san abin da yake gabanka, iya baka nutsuwa. Maka mutum ya mallaki komi amma a rikice yake, a tsorace yake, kullum cikin damuwa, rashin sanin irin wannan hanya ta wa'annan magabata. Allah taimake mu da kula da irin rayuwa irin tasu. Yan uwa, wa'annan kalmomi a yau ta huɗu ita ce da yake cewa ya san da cewa mutuwa tana jiran shi. Ya ce tun da na san wannan abin na jira na, kuma babu wanda ake ma waya ko saƙo mala'ika ce magana ina zuwa, ba wanda ake gayawa, amma kullum duk wanda aka busa ma rai yana jiran ajali ne. In wa tun daga cikin ciki ake mutuwa fa, tun daga cikin ciki ake mutuwa. Nawa aka busa musu rai a cikin ciki suka mutu bayan wata 5, 6, 7 wurin aihuwa, wani ya zo duniya ya ƙara, wani iya rarrahe, wani iya tsayuwa, wani kai da haka kawo yau cikin hankalinka. Mutuwa tun ana ciki ake mutuwa. Kun babu wanda ake gaya mushi ko a gaya ma wani nashi, mala'ika ce gani nan ina zuwa. Haka nan kullum duk mai hankali ya san da cewa cikin jiran ta yake. Magana kenan. Yace tunda na san da cewa wannan abin mutuwa tana jira na, dalilin haka ne kuma abin da yake gabana nake tattalin guzurin gamuwa da Allah Ubangiji na. Yawan shi nake cewa yan uwa, a cikin mu kowa a yau, kowa tsakanin shi da Allah, ka tambaye kanka, ba magana da kowa, ka tambaye kanka, shi yanzu dan uwa kana shirye da cewa yau inda mala'ikan mutuwa zai zo ka shirya, ko za ka ce a'a akwai sauran wuri kaza, ko ban tuba ba, ko akwai kayan suwa ne ina shirin zan ba da, ko ina da matsala kaza tsakanina da Allah ina so zan gyara, shin kana shirye? To in ma dai baka shirya ba, ba jiran ka ba take. Yace shi dan uwa a cikin mu yau mutum ya tsaya tsakanin shi da Allah, kadiba yau inda mala'ikan mutuwa zai zo kai tsaye yanzu kurin ya da kai, shin kana shirye? Wannan kasa a kanka, shin kana cikin shiryawa ta gamuwa da Allah subhanahu wata'ala? Yan wannan shine abin da ya kamata kowa mai hankali, kai ɗaya a gida, kai ɗaya a ɗaki, ka tsaya ka wa kanka wannan lissafin. Shin yanzu inda mala'ikan mutuwa zai zo mini, na shirya ko akwai saura? Shine abin da ya kamata. Kakka yarda kana da wata matsala tsakaninka da Allah ko haƙƙin wani a kanka, kana jira yoshe yoshe, ba a gaya ma in lokaci yayi. Da haka ‘yan uwa, gabaki ɗayan mu mu shurari wasu kalmomi na Alƙur'ani, ayoyi na Alƙur'ani. Farko inda Allah subhanahu wata'ala ke kiran masu imani, ya ku masu imani ku ji tsoron Allah, ya ce wal tanzur kowace, mana wal tanzur nafsun, kowace rai ta kowa ta diba ma qaddamat lighadin. Kowa ya tsaya ya diba tsakanin shi da Allah me yayi dan gobe.
An kira kiyama gobe dan kaman gobe ce, abu ne kusa, dan kowa sai ya je. Ba wani a tsautsayi ne, mutuwa tsautsayi ce, iya wane tsira, wane tsallake. A ka'ida ce ta dukkan makhluk, ka'ida ce kowane mai rai zai mutu. Balle kai dan adam mukallafa ne, an ɗora maka wani abu na aiki wanda rayuwar da kake a duniya kana cikin lissahi, ana kula da abin da kake, balle a ce ka zama bawa mukallaf wanda ka zama kenan ka cikin tsari na shari'a ta Allah. Kenan wannan kowa ya tsaya tsakanin shi da Allah, ya ga me ya gabatarwa rayuwa ta gobe. Kuma can ce rayuwar ta hakika, nan wurin hucewa ne, nan wurin hucewa ne. Abin da kai ne lokacin da aka yanka ma kaɗan ko da yawa, tabbas za ka tashi ka ta yi waccan rayuwa ta ƙarshe. Ka yi wata marhala, kowa a cikin 'yan nan ya yi wata marhala ta rayuwa a cikin cikin ma'aihiyar shi, ya fito duniya. Yanzu kana wata rayuwa a sabuwar duniya, yanzu kuma ka tabbatar da cewa ka so ba ka so ba, za ka yi wata rayuwa ta rayuwa ta lahira. To ita kuma ta rayuwa ta lahira ita ce ƙarshe, ita ce za a dangana, can ce har abada ba ta ƙarewa. Waccan ta ciki ta ƙare, 'yan watanni ne, ta duniya abin da aka yanka ma ya ƙare. Rayuwa ta gobe ta hakika ta har abada tana jiranka. Haka nan kowa ya tsaya ya diba ya ga me ya aikata wannan rayuwa. Allah kuma ce Allah shine masani ga dukkan aikin da kowa ke yi. Faɗar Allah subhanahu wata'ala, wani in wani aya ta sabko, ita ce ƙarshen sabkar aya ta Alƙur'ani. Ta zo da kashe da galgadi. Ita ce aya da ta zo bayan da an ce manzo Allah kwana 8 ne, kusan kwana 8 ne Allah mai cikawa. Ita ce aya ta Alƙur'ani ƙarshen sabka. Wannan aya Allah subhanahu wata'ala ya yi kira, ya yi galgadi: wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ku ji tsoron rana wadda za ku koma zuwa ga Allah. Duk mai hankali ya ji tsoron wannan rana ta komawa zuwa ga Allah, ka shirya mata. Ya ce wannan rana summa tuwaffa kullu nafsin bima kasabat, za a saka ma kowace rai sakamakon abin da ta aikata a duniya, wa hum la yuzlamun. Allah ce Allah bai zaluntar kowa, sakamakon abin da kai ne za ka iske a wannan rana. Yan don haka wannan an ce babu wani wuri mahi haɗari ga ɗan adam, babu iyaka ce mahi haɗari ga ɗan adam irin iyakar tsakanin ƙarshen rayuwa ta duniya da farkon rayuwa ta lahira. Ita ce iyaka mahi haɗari ga ɗan adam, don daga nan idan an rihe takardu an ƙare, an rihe dose, ba abin da zai canza. Shi ne ke kamata mutum ya tuna wannan rana ta komawa zuwa ga Allah subhanahu wataala. A wata hali, a wani hali zaka koma zuwa ga Allah? Cikin wata ruwaya wadda Bukhari ya kawo, Muslim ya kawo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wata rana ta masahabbai, duk wanda yake son gamuwa da Allah, Allah zai so gamuwa da shi. Yace duk wanda yake kin gamuwa da Allah, Allah ma na kin gamuwa da shi. Jin haka Aisha radiyallahu anha tace, ya Rasulullah, inna lanakrahu kowa. Tace ba mu son mutuwa, Rasulullah, ba mu son mutuwa. Yace Aisha, al'amarin ba haka ba ake bi. Yace yanda al'amarin yake, yace mai imani idan ajali ya zo mishi, in ya zo mutuwa, za a ba shi bushara da yardar Allah da karama da Allah ya shirya mai a lahira duk wajen mutuwa. Da ruwa ta inganta ashabu sunan, zan ba labarin idan mai imani, idan ajali ya zo, mala'iku na sabka daga sama. Ya ce mala'iku masu yawa, bidul wujuh, suna haske da horaren kaya, za su tsaya bakin iyaka idan shi, ko ina iya ganin su. Wannan mala'iku ne ‘yan rakiya kahin mala'ikan mutuwa mai ɗaukar rai ya zo, suna zamana a wurin shi, shi iya ganin su. Ya ce suna wannan gaban shi, suna na mala'ika kuma da bushara daga Allah ta a bashi nutsuwa da irin karama da Allah ya mai da abin zai iske a wajen Allah. Suna nan tukwa mala'ika mutuwa iya sabkowa, manzo Allah ya ce kibtawar ido bai zai ɗauke wannan rai na wannan bawa. Wannan shine rai ne mai imani. Mutumin banza kuma, manzo Allah ya ce shi kuma mala'iku za su sabko, su wancan a fararen kaya, farin huska, suna haske, kuma ce da turare mahi kamshin turare da likawani na aljanna wanda za a sa ran wannan bawan Allah ya samu da shi. Shi kuma mutumin banza ya ce mala'iku za su sabko daga sama, baƙaƙe da baƙin huska da likawani mai wari da baƙin iyakar wari, wari mai iyakar tsami.
Za su zo su ma kuma su iya ganin baki idan shi iya ganin su. Kenan wani shi ta iyaka ce da ɗan adam kowanne zai shiga wannan iyaka. To lokacin wannan barin wannan duniya, manzo Allah ce sallallahu alaihi wasallama, mai imani idan wannan ajali ya zo, za a bashi bushara da yardar Allah da karama da Allah mai. Ya ce a wannan lokaci mai imani ba abin da yake so, ba abin da yake so sai wannan abin da yake gaban shi, wannan mutuwa ita yake so. Ku kuce kuna wayo wayo, a shi ita yake so, abin da ku ba ku so dangi ƴan uwa, shi wannan mutuwa so yake iske wannan abin da ya gani na karama, wannan rahama da Allah shirya mishi ta aljanna, ita ke so yake, shi mutuwa yake so ya mutu. Wannan mai imani kenan a lokacin barin duniya, bai barin duniya nassun Qur'ani da sunna sai an ba shi bushara ta aljanna tabbas. Kenan a lokacin nan bai buƙatar duniyar ku, lahiran yake so, mutuwar yake so. Yace a wannan hali kenan sai ya riƙa son gamuwa da Allah, kuma shi ma Allah yana son gamuwa da bawan shi da ƙwarai. Amma ya ce mutumin banza kafiri, shi a wannan hali ba abin da yake ƙi illa mutuwa, dan iya ga abin da yake gani na tashin hankali, kuma mutuwar da ba hasawa ba za a yi, bai san gamuwa da Allah, shi ma Allah bai buƙatar shi. In wa bayan wannan ruwaya, makaranci Alƙur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labari akan cewa ta kalla bayan tsawatarwa, ya ce iza balagat taraqi. Muna maganar iyaka ta tsakanin duniya da lahira, a nan muke. A wannan wuri Allah ya ce idan rai ta kawo bakin makogoro, ta kawo bakin makogoro, iza balagat taraqi wa qila man raq, dangi, ‘yan uwa, abokai, zaka ce ina mai magani, ina likita, ina majar, ina doktor specialist. Ana neman wanda ya doktor kima ce ai wani specialist ne, ƙwararre ne, ana nema da gaugawa, imma aje, imma ana nema a kawo likita ƙwararre don ceton ran wannan bawan Allah. Allah ce wa zanna annahu al-firaq. Shi wannan bawan Allah kuna aka likita, aka likita, shi ya tabbatar da duniya zai rabu, ya zo rabuwa da duniya. Ku kuke hayaniya, direba, a da gaugawa, a kawaye, shi mamacin ya tabbatar babu shakka cewa rabuwa da duniya ya zo. Yan wa wannan hali shine iyaka ta ƙarshe. Allah ce a wannan hali, yan wa shi yake ta kenan a wannan hali kuma iyawa ɗiyanka ne, iyawa abokanka ne, masoyanka ne, zagaye da kai, suna kewaye da baba ko aboki, masoyi ko uwa ko uba, sun zagaye suna kallo. Kurin sai baki aka likita. Kuna likita shi ya ga abin da yake gani. Yau shi kwa mai jin BBC kwanan nan, wannan mai kuɗi na Nigeria, mai kuɗin Afirka, Dangote, mai jin wani bagana da ke a cikin BBC, iya cewa a duniya bai taɓa jin tashin hankali ba illa mutuwar ɗan uwan shugaban kamfanin, ɗan uwan shi Yesu. Ya ce muna tsaye da babata, muna tsaye kan shi, muna kallo ran ya huta. Ba abin kuɗi ba sai. Me na ce wannan kuɗi ne ka san komi za a yi, ko in kuɗi ne ko likita. Ce muna kallo da babanmu a tsaye kan shi, muna kallo mutu. Ce wani abin ya tada mu hankali. In haka rayuwa take, in wane na kewayenka ba abin da zai iya maka. Doktor kin ne, in miye akan ilimi, bakinta kurin iya jira lokaci ne, ya abin da zai iya na allura, na magani, ana ƙariya lokaci, ya malaka mutuwa iya jira. Daga lokaci ya malaka mutuwa bai jiran ka kyauta wani ido, zai ɗauke ka ya tafi da kai. Shi yan wala ka cewa kalla akan wannan hali, Allah ta falaula idza balagatul hulqum wa antum hina idhin tanzurun. Yan wa ana Allah yana kalubalantar dan adam, duk wani mai rigima mai taurin kai. Allah ka ce shin wa mutane me ya hana ku san ko ba ku iya komi? Me ya hana a lokacin da rai ya kawo makogoro, ma'ana iya neman mutuwa? Allah ce wa antum hina idhin tanzurun, kuna kallo, in babanka ne, ɗanka ne, masoyinka ne, kuna kallo. Allah ce tarji'unaha in kuntum sadiqin. Allah ce ku mai da ranma. Allah yana ma yana dafin duniya, iya kalubalantar duniya, ku mai da ran. Doktor zai iya maidawa, wani zai maida, ta tarji'unaha in kuntum sadiqin, ku mai da ran kun iya. Akwai mai iyawa? Ba mai iyawa, ba mai iya maida ka. Ɗanka ne, abokinka ne, waye, ba mai maida ka wannan rayuwa ta duniya. An ƙare. Dan wada haka wannan rana tana jiran kowa. Shi Allah ka ce mutane inda har cewa kuke inkarin kiyama, inda har mutum zai iya shi baiwa a tar shi bayan mutuwa, to ya hana ya mutu.
Ya hana wani ya mutu. Yan wadan haka wannan rayuwa ce, mun so ba mu so ba, dole kuma Allah ya mata lokaci, dole ta zai zo. Abin da ake kira ga mai hankali, wannan rana ba buƙata ka imani mutuwa, kama ka imani mutuwa, mutuwa za ka yi. Ba buƙata ka imani aminu bil maut, ba inda Allah ta ku imani mutuwa, kafiri ma sa akwai ta. Abin da ake kira wannan mutuwan da kowa ya imani da ita, kai mai hankali, mai imani, mai imanin gamuwa da Allah subhanahu wataala, ka yi ƙoƙari kahin taka ta ƙare, mai ka shirya dan gobe. Allah samu cikin masu shiri na ƙwarai.